Adalci ake bi da gaskiya. Idan kotun addinin Musulunci za ta yi aiki da gaskiya, babu wanda za a kama a cikin faɗin ƙwaryar garin Kano sama da kai, sabida yara ƙananu da suke shigowa ake musu wani irin abu wanda daman na faɗi, idan aka kai ni kwano, ina da kishi akan 'ya'ya mata. Za ka ga yarinya ƙarama, shekara 16, shekara 12, yadda ake yi mata kawai saboda ta zo ta ce tana son za ta yi wani abu. Sai da na faɗa, na ce kada a sake a kai ni a kwano a hasala ni, dan Allah dan Annabi a ɗaure ni. Shine menene? Babu wanda kotun addini take buƙata irin ka, na rantse da girman Annabi Muhammadu. Shin wai ku tsaya, idan na bi ɗin, an yi wanta a gabana, ga rayuwar ta yadda ta ƙare, an yi wanta a gabana, ga rayuwar ta yadda ta ƙare, an yi wani a gabana, ga rayuwarsa yadda ta ƙare, an yi wani a gabana, ga rayuwarsa ta ƙare, sai ni da dattin ƙwaƙwalwa ya cika min kaina, ba ni da tunani, ba ni da ilimin Arabu, ba ni da boko, shine zan bi? Ai duk abin da mutum zai bi, nasararsa yake dubawa. Idan ka hango baka da wani abin da zaka samu sai taɓewa daga ƙarshe, haƙuri da shi ya fi shi. To na ware kaina, na zaɓi in zauna a haka. Babu wanda kotun addini, in dai addinin za a yi, addinin Musulunci take buƙata a ladabtar sama da wannan dattijon. Shi shi kaɗai kotun addini, wallahi tallahi, a yau bigire da aka ce farko menene, tun daga farko, wallahi idan aka wannan bishiyar taka ita kaɗai za a sare, wallahi duk kowa sai ya shiryu, duk wa'anda ake tunani sai sun shiryu. Amma muddin da kai ƙananan yara da ake lalata su saboda cikon burinsu, da ake tozarta su, wallahi tallahi ba za a daina ba. In dai kana na oh shine zaka fake ka koma gefe a ringa cewa ana aiki da addinin Musulunci. To wannan istijla'i da wannan ibtila'in da aka taro, mahaukaci ne yana kwance aka ɗauro sa, gubar da take zuciyarsa lokaci yayi da zai zubar da ita. Duk lokacin da na kalli ƙananan yara a cikin wannan halin, mata yan uwana, tunani nake yi, yau idan da a ce ina da ƙanwa, haka zan ganta ana mata? Ko kuma yau da a ce idan ina da ya mace shekarar ta 12 ba tare da sanayya ta ba, ta fito irin wannan rayuwar? Kai, wallahi tallahi akwai sake. Kullum ana ta ikirari, ana ta ikirari a wa addinin Allah hidima, ga wanda ya kamata a ɗau mataki a kansu. Ba na nadama a rayuwata, kuma wallahi tallahi ban san menene tsoro ba. Inda na taso ni Murjanatu Ibrahim Kunya, ban san menene tsoro a cikin rayuwata ba, musamman idan aka zo akan gaskiya. Akan gaskiya babu abin da na sani sama da kishi. Duk abin da zai faru ya faru, kuma idan shari'a ce, ina jiran kira daga nan an Mahadi bayyana a ita ta yi.